Jama'a, Assalamu alaikum. Ga takaitattun labaran duniya da wasanni daga nan BBC. Shugaba Trump ya bayyana wata ganawa da aka ce ya yi a baya tare da shugaba Putin na Rasha a lokacin taron G20 a matsayin labarin kanzon kurege. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa ana samun ƙarin 'yanci ranar da ke mutuwa a cikin tekun Bahar Rum. Za ku ji daga bakin waɗanda suka tsallake rijiya da baya. Muna ɗauke da wata hira da wasu 'yan mata biyu da suka yi fama da cutar sikila ko amosanin jini, amma yanzu suka warke bayan an musu magani. Ana nazari a faɗin duniya akan wata ganawa ta farko a hukumance da aka yi tsakanin shugaba Donald Trump da shugaba Vladimir Putin a taron G20 a wannan watan. A yanzu dai an bayyana cewa sun yi wata ganawa da ba a bayyana ta ba a wannan ranar. Ganawarsu ta biyu kuma an ce ta auku ne a wajen liyafar cin abincin dare, wanda wasu shugabannin ƙasashen duniya suka halatta. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Wannan shine hoton da duniya ta gani na shugabannin biyu suna gana a karan farko a wajen taron kolin ƙungiyar G20. A halin yanzu mun san cewar shugabannin biyu sun haɗu 'yan sa'o'i kaɗan. Daga bisani a wajen wata liyafar cin abincin dare an ga wani hoton da ke nuna 'yar musayar kalamai tare da sauran shugabannin ƙasashen duniya lokacin da Mr. Trump zai zauna a kujerarsa. Ya ɗaga Mr. Putin hannu wanda yake zaune ta gefensa a ɗaya ɓangaren teburin. A halin yanzu mun san abin da ya biyo bayan taron da aka yi a asirce tsakanin mutanen biyu. To amma me yasa fadar shugaban Amurka ta amsa hakan kawai bayan da wannan mutumin Ian Bremmer, shugaban ƙungiyar kyautata dangantaka tsakanin Turai da Asiya da ke Amurka, ya fallasa yin taron na sirri?
Never in my life as a political scientist.
A rayuwata a matsayina na masanin kimiyyar siyasa, ban taɓa ganin ƙasashe biyu manyan ƙasashe da ke da tarin buƙatun ƙasa da suka sha bamban, yayin da shugabannin biyu ga alama ke yin duk abin da za su iya yi na su daɗaɗa wa juna, abin da mutane ba su fahimta da shi ba kenan.
Donald Trump ya yi rubutu a shafinsa na Twitter domin kare kansa. Ya ce, labaran ƙarya na wata liyafar cin abincin dare ta sirri tare da Putin abin takaici ne. Shugabar gwamnatin Jamus ta gayyaci dukkanin shugabannin ƙungiyar G20 da matansu. Manema labarai sun san wannan. Donald Trump dai ya yi fatan ya manta da zargin haɗin bakin Rasha, to amma kuma sai ga buƙatar ƙara musanta wasu labaran da kuma fitar da wasiƙun imel da ɗansa Donald Trump ƙarami ya yi, inda ya bayyana zumuɗinsa na ganawa da wani lauyan gwamnatin Rasha, wanda ya tayin bayar da bayani da zai illa ga Hillary Clinton.
Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ana samun ƙaruwar yawan 'yan gudun hijirar da ke ƙetare Libya zuwa ƙasar Italiya. Ta kuma yi gargaɗin cewa masu fasa ƙwauri na ƙara zama marasa tausayi, inda suka lakaɗa wa 'yanci ranar duka da kuma yi musu fashi. Ga dai Alhaji Diori Kulbali da ƙarin bayani.
Sun fito ne daga ƙasashe daban-daban, amma wani abu guda da ya haɗa duka waɗannan 'yanci rani shine ba a jima da ceto su ba daga tafiya mafi haɗari zuwa Turai. Wani babban jirgin ruwan ƙungiyar agaji ta Medecins Sans Frontières ne ya kuɓutar da su a kusa da gaɓar ruwan Libya. Wannan matar ta ƙetare hamadar Sahara daga Najeriya zuwa Libya, inda aka sace ta aka kuma tsare ta.
In that prison, people are beaten to death.
Masu kula da kurkukun suna dukan jama'a har sai sun mutu, suna azabtar da su. Kana iya shafe kwanaki 3 ba tare da sun baka abinci ba. Da daddare kuma suna zuwa su ɗebi mata su je su kwana da su. Suna ɗaukan mu tamkar dabbobi.
Galibin 'yanci ranin da sun yi tafiya cikin Libya kafin su cimma gaɓar ruwa.
A kowace rana sabbin mutane na zuwa nan daga Senegal da Bangladesh da dai sauran ƙasashe. Ana zaunar da su wuri guda har sai an samu mutane kamar 150 zuwa 160. Daga nan sai a saka su cikin jirgin ruwan katako, wani bima yana yoyo. Saboda haka baka da tabbaci na ko za ka kai labari ko kuma a'a.
Sai dai hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce tana buƙatar dala miliyan 421 domin hana 'yanci ranin zuwa Turai ta ɓarauniyar hanya. Ta ce hakan zai kyautata halin da ake ciki a Libya, da baiwa 'yan gudun hijira na ainihi damar su nemi mafaka ba tare da sun jefa rayukansu cikin haɗari ba, da kuma karya lagon masu safarar mutane. Ya zuwa yanzu dai 'yanci rani fiye da 2,000 ne suka halaka a cikin teku a bana.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar.
Akwai alamun da ke nuna cewa sannan a hankali ƙasashen Larabawan nan huɗu da ke rikici da ƙasar Qatar na sassauta bukatunsu akan ƙasar game da zarginta tana goyawa ta'addanci baya. Jami'an diplomasiya sun ce a madadin haka a yanzu sun amince akan abubuwa manya guda shida maimakon wasu bukatu na musamman kamar rufe gidan talabijin na Al Jazeera. Shugaban rundunar sojin ƙasar Faransa ya yi murabus bayan wata sa'in sa da ya a bainar jama'a tare da shugaba Emmanuel Macron game da zabtare kuɗaɗen da ake warewa ɓangaren tsaro a kasafin kuɗin ƙasar. Janar Pierre de Villiers ya ce yanzu dai ba zai iya ba da tabbacin samar da tsaro a ƙasar Faransa ba. To cutar sikila ko kuma amosanin jini cuta ce da aka daɗe ana fama da ita a duniya, wadda kuma aka yi amanna ba ta warkewa. Ƙididdiga ta nuna cewa Najeriya ce ke kan gaba a duniya wajen yawan masu fama da wannan cutar, inda a kusan mutum 91,000 ne ke fama da ita. Sai dai wani sabon ci gaba da aka samu shine na yadda ake iya warkewa daga cutar gabaki ɗaya, kamar da yadda Halima Umar Sale ta tattauna da wasu 'yan mata 'yan uwan juna biyu, wato Habiba Sanusi da Samira Sanusi, da aka yi wa aiki kuma suka warke.
A yanzu kusan shekara 11 kenan zan ce tsakaninmu duka. Mun warke yanzu, komai ya koma daidai, lafiya lau.
Samira, ya aka kuka warke?
Mun warke saboda an mana dashen ɓargo a ƙasar Austria. Shine wanda ake canza ɓargon jikinka a sa maka na wani lafiyayye. Dashen ɓargo ana yin shi cikin wata sati 6 zuwa sati 8 ne. Kana asibiti ana baka magunguna, ana ƙarin ruwa, sannan kuma ana maka ƙarin dashen.
To shi ɓargon na wani ne aka sa muku daban?
Eh, na wani za a samu wanda ya dace da naka. Na ƙaninmu.
Habiba, likitoci ne suka baku tabbaci daga baya cewa cutar ta bar jikinku? A yanzu haka jininku wani nau'i ne kenan?
Ya ƙwarai, su suka ba da tabbaci. Bayan ɗan lokaci, akwai lokacin da za su gwada bayan kwana 100 da za a duba a baka wannan sakamakon. To a lokacin kafin ɗashen jinsin jininmu SS, amma bayan nan an samu nasara, jinsin jini ya canja AA. To har ka zan yanzu yadda muke magana nan jinsin jininmu AA ne.
Likitoci sun baku tabbacin cewa za ku iya auren mai AS ko mai SS?
Ba su ba mu ba tukunna, saboda har yanzu ana kan binciken abin a gani ko za mu iya auren mai AS ko kuma wani dai da yake ɗauke da wannan jinsin jina. Amma a yanzu haka gwara a kiyaye mu aure AA akan aure AS, saboda akwai kashi kamar 2% da ya rage da wannan jinsin ne wanda aka haife mu da shi, wanda shi ba lallai ba ne ba ya canza. Amma idan na aure AS kuma na haifi yaro, yana iya tasiri a jikin yaron nan.
Bayan an gama muku aikin, an ɗora ku akan wasu magunguna na musamman ne da za ku yi ta sha har zuwa wani tsawon lokaci wanda watakila kuna sha har yanzu, ko kuwa tun daga aka gama aikin shi kenan babu sauran shan magani?
Bayan aikin za su baka, akwai magungunan da za su dora ka bisa na gina jiki har dai tsawon lokaci, duka bai fi kila wata 2 ba. Amma baya ga nan ba zance wani magunguna, sai dai namu na nan dai maganin malaria, a maganin ciwon jiki, ka yi aiki ka gaji, da abin da ya wuce nan kuma babu shi.
To a fagen wasanni kuma, ministan wasannin Kamaru Ismail Bedong ya ce za a gudanar da gasar cin kofin nahiyar Afirka na 2019 a ƙasar, duk wadda damuwar da ake nunawa game da yadda aikin shirye-shiryen yake tafiya. Rahotanni dai sun ce an game da tsaiko aikin ginin filin wasa yayin da ƙasar ke fuskantar matsalolin tattalin arziki. Arsenal ta doke Bayern Munich a bugun penalty a wani wasan sada zumunta da ake yi gabanin kakar wasanni a Shanghai. A wani wasan sada zumuntar kuma a Hong Kong, Liverpool ta doke Crystal Palace da ci 2-0. Sabon ɗauka Dominic Solanke shi ya ci wa Liverpool ƙwallonsa ta farko, inda kuma Divock Origi ya ƙara ta biyun. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Za ku iya tafka muhawara akan dukkanin labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. To ƙarshen shirin kenan gabaki ɗayansa, a madadin kowa da kowa. Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.